Ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe. Ba farkon ba ƙarshe, ya azumi da tashi. Halin duniya mai tarbiyya shine kada ce. Ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe. Abin duniya ka same su ko ka ƙyale su zancen banza. Mai kunnen kashi wata kwa zai kwashi da bigen gabza. Ka kamo su ko su zarce ka ko ka kare da sakwarar gwaza. Aikin hankali in ka yi shi kai kafi mai yin iza. Ita diyar ka ce kai ubanta ne ka ƙyale ta kasha haza. Tarbiyyar gida kuwa bar ta shi ya zamo ɗan banza. Akwai lokacin da mai tsokaci bakinsa ne tamkar reza. Ina ma ina ma hankali na canza ɗada ya canza. Rayuwar ka ce gashi ƴar ka ce yanzu kan kadu ta canza. Uba ba kwaɓa ƴar kwata zamo ya tamkar tunkuza. Kuka yake kuka take ya canja ta toya gaza. Akwai lokacin na damar ka sai lokacin bai zo ba.
Menene haka? Fati? Me ya same ta? Samira? Me ya faru?
A'a Hajiya, ba giya ta sha ba, maganin bacci ta sha.
Maganin bacci?
Kuma maganin ma ba da yawa ta sha ba, kawai dai maganin ya cika ƙarfi ne.
Ke, ni za ki raina hankali, wani irin maganin bacci? A tsaye ta kwana akan taɓarya ko ya aka yi?
Hajiya, mura take yi fa shi yasa ta sha magani.
Maganin bacci. Wallahi. Wannan kai yarinyar ko kai mata kashe.
Me faru?
Ga ta nan kana gani ga ta ta kawo min ya kamar gawa.
Ke bakin ki me yasa bakin ki na zami hajiya? Eh, ta cika tsuguna cika haifa ki dinga mata mummunan kalami irin wannan.
Kwana ta tsaye.
Kin tsaya kin ka san yarinyar nan ki dinga an yanka miki magana ki dinga tsayawa kina bincikawa. Shi bacci in ya dame ka a gaba ki gane ko tunanin ka yake zama inconclusive. Kin gane ko? Understand what I'm saying?
Inconclusive.
Yeah, hey.
Allah ya tsine wa uwar inconclusive.
Idan baccinka igagare ka cika shi sai tunanin ka ya zama inconclusive.
To akan taɓarya ta kwana?
A'a, ita yanzu tana matsala, tana fuskanci inconclusive. Malama, Thank you very much. Mun gode da kika, mun gode da abin da ke mana.
Menene
Da ki mun gode.
Kar ki ƙara zuwa min gida, kar ki ƙara ɗaukar min yaki kai ta bariki.
Da ta ƙara zuwa.
Dan kika ƙara zuwa gidan nan zan ɗauki mayafi na dora akan kafaɗa ta, ni ma ba gama jiki na yi ba. In zo mu kulla bakin zani da tsohuwa.
Haba. Haba hajiya. Wannan yarki ce. Ta taimaki yarki. Sai ki zo ki gode mata.
Gwara muka da ita muka zo duniya. Kai na fahimce ka gaba ɗaya baka son laifin yarinyar nan.
Kamar ya.
Kai ka fi so a fasa kowa ya rasa. Duk abin da za su yi, da harkar waɗaɗewa da za su yi, kai babu abin da ya dame ka, tunda kai ba cewa za a yi laifin uba ba ne.
Menene da badadewa? Ga yarinyar nan numfashi take yi hajiya. Ga shi nan ba bacci take yi.
Ka ga fa, ka ga fa, ka ga fa. La.
Allah sarki. Ai bacci take yi. Jiya ba mamaki bata sami bacci mai yawa ba jiya wata ce. Sauro ya hana ta bacci. Kin san idan tunanin ka i gware sai baccin ka sai ya zama inconclusive.
Menene inconclusive?
Abin da bai cika ba. To baccin ta ne bai cika ba. Shi yasa saboda baccin nata ne Allah ne mutu komi.
Allah ya tsine wa inconclusive albarka. In dai haka take. Ita inconclusive din da cikar Allah ya kwakwashe mata albarka in dai haka take.
Hajiya.
Duk inda ka ji fa an ambata wannan kalma ko ba daɗi, na ji a rediyo da na ana kiranta.
Me din?
Inconclusive din.
Inconclusive abin da bature yake nufi bai cika ba, abin da bai cika ba.
To kai ne inconclusive saboda baka cika a tarbiyyar yarka ba.
A'a, baccinta ne bai cika ba. Yanzu kuma ta samu ta fita. A nan sai aka samu gware. Akwai wasu 'ya'yan halitta na bacci wanda suke yawo tsakanin ƙwaƙwalwarka da ƙoƙon kanka. To da sun zama exclusive sai su gware.
Eh, sai aka fita da ka inconclusive aka zo inconclusive ko?
Sai baccin kai sai idan kai rufe sai ka faɗi.
Allah ya shirya.
To yanzu ki gode Allah yanzu baccin take cikawa. A
Ai ni gara kar ta cika tunda shaye-shaye za ta kama.
Hajiya, ina yawan gaya miki bakin ki ki dinga yi masa linzami. Akwai doka ta hana yara shaƙatawa ta United Nation. UNICEF za su kama ki in bakin ki ya fita suka ji ki ranki zai ɓaci.
Ni za su yi doka akan yadda na tsuguna na haifa?
Ba farkon ba ƙarshe ya azumi da tashi, halin duniya mai tarbiyya shine kada ce. Ba farkon ba ƙarshe.
Kuna
A'a, sannu da fitowa Daddy.
Ya sane. Ya sane ku.
Au, ashe kuna nan.
Eh.
Muna nan.
Gausu idan kin je sai ki ga da babar ta ki ko?
Za ta jin Allah ya yarda.
Eh to masha Allah.
A da lafiya daɗi.
To Allah ya sa. Ya Sa'adatu.
To, a ba komi.
Ba. To.
Allah ya tsare a da lafiya.
Amin amin saboda amin.
Sa'a.
Lafiya.
Dausi?
Ina yini?
Ina gajiya.
Lafiya?
Ya hajiya.
Alhamdulillah.
Ha, Firdausi ya haka sai ka ce wata bakuwa. Kika zauna a ƙasa tashi ki hau kan kujera.
A'a, Umma nan ɗin ma yayi.
To ai shi kenan.
To, bari in wuce ofis.
Au, to kaga. Tunda ma Allah ya sa ka ofis za ka je.
Ni ma sauri nake yi, zan je gida saboda Umma na ta ce akwai aikin da zan mata.
Shi kenan. Sai ka biya ka sauke ta ka wuce.
Akwai wani abokin da zai zo ya karɓi takardu, saboda haka shi ne ke jira.
To, ko ma dai ya ne yanzu, ai ka ɗan taka mata dai ko?
Haba hajiya, ita da ba makauniya ba kuma a ce sai an mata jagora.
Ai shi kenan nan da bakin gate ɗin ma.
Ki gaida gida.
Gida ya ji.
Yanzu da idanta da komai umma sai an mata jagora sai ta ce makauniya.
Umma sai an jima.
To, Firdausi, ki dai da gida ya haƙuri kin ji?
Gida zai je.
To, in ban da abunka.
Ki gaida su umma.
In ka raka ta menene? Ɗan taka mutum nan dai bakin gate dai. To,
In ta umma tun da dai da ƙafafunta.
abin da kake baka kyauta ba. In ban da abunka ko ba ka son yarinyar nan da aure ai yar uwarka ce. Zumunci kai da ita ya zama dole.
Hajiya daidai gwargwado zumunci ai ana yi.
Hakan ai bai dace ba.
In dai gaskiya magana ta gaskiya ni ba na iya ɓoye kwaɗayin abin da nake so. Saboda haka yanzu ke Samira ke nake sauraro, ya kike ganin za a yi?
To, yanzu magana tana gurinka. Ko ba gaskiya ba, duk abin da ka ce shi za a yi, amma ni a tunanina yana da kyau mu je guest house ɗinka sai mu ƙarasa magana a can.
Good. Kaga aikin hankali. Gaskiya na ji daɗi. To na yadda. To kuma ni gaskiya in son samu ne kwanan gida nake so gaskiya mu je ki.
Gaskiya za a yi min faɗa sosai a gida, hakan ba zai yiwu ba.
Haba ƙawata, kin ga. Ya kike abu kamar wanda baki waye ba. Ki kwantar da hankalinki, idan ma kina tunanin wai ko akan maganan gida ne, zan je in samu mahaifiyarku. Zan yi mata bayanin da ko da kin dawo ba za ta yi miki faɗa ba.
Ba farkon ba ƙarshe ya azumi da tashi, halin duniya mai tarbiyya shine kada ce.
The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba.
The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Abin duniya ka same su ko ka ƙyale su zancen banza, mai kunnen kashi
The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Hajiya.
wataran kwa zai kwashi da biyan gabza.
Miki ga nan ne.
Ka kamo su ko su zarce ka ko ka kare
Ki zo mu je mu kwanta mana. Haba.
Kamar ya je a kwanta.
Eh.
Ka je.
ka yi shi kai kafin
Wani wannan yarinya?
To na fi awa 4 ana tsaye ina shira.
To menene?
Har cajin waya ta gaba ɗaya ya sauka.
To sai menene? Me yasa ki lafiyar take? A ki har abada babu yadda za a yi yarinyar nan ta tafi wani waje bakin ki ya dinga kinkimo masifa kenan kina ɗaura mata.
Ba na abu ne ya ja wannan abin, na fahimta. Sakaci da halin ko kula a gare ka.
Sakacin nan.
Yarinya nan billahi azimu ko ai bai duka yota bai kamata ka riƙa yi mata haka ba.
Ƴaƴayenku maza da mata dan sun tafi wani waje suna da ƴancin da za su tafi library ko su je get together ko su tafi party.
Ye?
Lokacin da ne karatun a Honolulu University, sai in kai ƙarfe 3 ban dawo gida ba.
Ya yi kyau. To in kai ka ƙyale ni ba zan ƙyale ba. Wallahi ba zan yarda da wannan halin ba.
Tambaki hajiya da kika ce kin yi digiri, digirin ƙarya ma kika yi.
Ni ne wani dama na wani digiri, ni digiri na a kicin na yi shi.
Ni da na aure ki a ce kika ce kin yi digiri, amma ni lokacin da ne karatu na a har Honolulu University, duk irin wannan abubuwan da an gaya mana yadda rayuwa take da yadda zaka dinga tafi da rayuwarka don ka samu peace of mind.
A kicin ba? Tun safe har dare, talatainin dare yanzu yarinya arziki za ta je ta buga gidansa a buɗe.
Idan kin kintsa kin zauna ki zo mu kwanta, ina jira ki.
Wallahi sai dai ka kwanta da aljanu. Na rantse da Allah ina nan daren dan sai na ga zuwan nan.
Akwai lokacin da mai tsokaci bakinsa ne tamkar reza.
Wannan mutumin ni ban san kana halinsa ba.
Ina ma ina ma hankali na canza ɗada ya canza.
Wato ina mamakin yaron nan kamar.
Eh.
Rayuwar ka ce gashi ‘yarka ce
Duk abin da ƙanwata
Eh.
yanzu hankali ya
take son ta shirya na zumunci.
Eh.
canza.
Wallahi Kamalu sai ya saka ba sai ya fatali da abin da ta gaya masa.
Ba ‘yar kwata zamo ya tamkar tunkuza.
Wato ni Alhaji Gaji a kullum abin da ke so ku dinga ganewa.
Kuka yake kuka take ya canja ta gaza.
Ku daina matsawa yara fa. Akwai hadari fa.
Akwai lokacin na damar ka sai lokacin bai zo ba.
Fundamentally idan ka tsaya sai ga right ɗin yara fa yana da muhimmanci a duniya.
Ba farkon
Ya tunda shi kullum ƙoƙari take da yaya za ka kiyaye hakkin yaro. Amma baka takura masa akan abin da baya so ka ce sai ya so shi ba, ko abin da yake so ka ce kar ya so shi. Ah! No, akwai matsala.
Alaimu dai, kana da matsala wallahi.
Eh.
Yarinyar nan ƙanwata ce. Ni na saki nono ta kama. A duniya yanzu ba na da wani ɗan uwan zumunci in ba ita. Idan muka haɗa zumunci da ɗana da ƴarta, shi kenan zumuncin mu ni da ita yayi ƙarfi, dangi sun faru a tsakanin wannan zumunci. Amma saboda maganar to akwai right ɗin da yafi zumunci a rayuwar duniya. Akwai right ɗin da yafi zumunci.
Wato, Alai gari ka gane, ita United Nation in one way or the other ba ruwanta da ka saki nono wani ya kama ko ka kama wani ya saki, ba ruwanta da nan. Ita fundamental human right, musamman yancin yaro, dole ka bashi yancinsa. Tilas. Wani kama kaman nono ko sake-saken nono duk ba ruwanta da ita right ɗin yaro shine gabanta. Yanzu misali kamar ni, Samira ba ta nan yau kwana 2, ban san ta kwana 2, ban san inda ta tafi ko wurin party ta ko wani geza ne suka tafi ko wani seminar suka tafi, I don't know.
Kwana da
Kaga wannan dole ka bawa yaro.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ah, karam kallahu.
Sannun ka da lafiya, lafiya, ya aiki, ya
Lafiya alhamdulillah,
Ina gajiya?
jama'a?
Lafiya
masha Allah.
To madalla.
la wallahi.
A ɗaliban.
Alhamdulillah, muna can muna ta fama dai da su.
Masha Allah. Eh.
Sai dai luɗufi na Ubangiji, mun gode masa.
Yes, sosai sosai.
Wallahi. Alhaji, na zo ne in ji ba'asi kwana biyu Samira bata zo makaranta ba. Na zo in ji ko lafiya?
Kaga yarinyar da ta yi kuskure. Ka gani? Ɗauka ne ta gaya maka ai. Malam, malam.
Ta gaya mana ba, ai da ta gaya mana ma ba za ka gano.
Wato ta je ziyara ne gurin wata ƴar uwata a wani waje. Ta je ta su gaisa, zumunci ta je. To shine kuma kaga da a ce kuna da comprehensive list na register sai ku dinga notifying. To kaga ita ba maki ko ta manta ba ta gaya maka ba ko kuma ta faɗa an manta ba a yi.
Eh, da yake ka san makarantarmu na ilimin addini da tsarinsa daban da na kuna zamani.
Allah sarki. Allah Allah sarki.
Eh, mu ƙoƙarin abin da muke mu ga mun dora yaro bisa tarbiyya irin ta addinin Islama.
Exactly.
Eh, wa'annan da ake faɗa duk ban san su ba ma. To amma mu akwai tarbiyya irin ta mu ta addinin Islama akai mu haka dora ya.
Wannan ya daidai. Eh, to da Allah ayi haƙuri in da sai a gyara ba matsala.
To shikenan.
Eh, ba matsala.
To ba komai. To ba komai. To dama abin da ya kawo ni kenan, tunda lafiya lau, to shikenan.
Ba matsala. To na gode wallahi. Lafiya lau, lafiya lau.
Amma tunda mu ma muna da haƙƙi akan su ɗaliban, to yana da kyau a ranka sanar mana saboda mu san ina yaran suka.
Wannan shine daidai, wannan shine daidai.
Yau. To amin.
Allah ya albarka.
To Alhaji, sai an jima.
Na gode ƙwarai. Madalla.
To masha Allah, a gada ɗaliban.
Yawa.
Amma dai kai Alhaji Hutu.
Eh.
Kan Allah ka saurara. Yanzu fa ƙarya ka shimfiɗa wannan mutum wanda shi yake koya wa ƴarka irin ilimin da za ta amfana da shi a duniya, ta amfana da shi a lahira.
Eh.
Ka shimfiɗa masa ƙarya. Yanzu fa kake gaya maka cewa ta tafi fati kwana biyu baka san inda ta je ba, amma ka gaya masa ƙarya a gaban.
To alai gali sai in kware wa ƴata zani a gaban malaminta sai rena ta. Sai rena mu. Ai dole yanzu sai dai in ta dawo a gyara a san yadda za a yi. Idan suna da comprehensive list wanda za a dinga tura ta tana note a dinga noticing cewar absent.
Wannan shi wannan kai ka sani. Wannan abin da ka sani ne wani magana absent shi bai san shi ba.
Okay, yes.
Absent ɗinsa kawai ya koya mata sallah in ta iya shi kenan. In ba ta iya ba ta samu absent. Yanzu da ta tafi gidan biki ta koyi abin da ya koya mata. Da ta tafi wajen fati ta koyi abin da ya koya mata.
Yeah.
Wallahi Alhaji Madu burin gaya maka. Wannan san farin cikin da muke ƴaƴan mu su farin ciki a rayuwa gaba ba abin da zai zame mana illa mu mai kukar idanu.
A idan mun kiyaye fundamentally mun kiyaye da human right, to ina tabbatar maka za mu ga mun tafi bit by bit, bit by bit, next level to the next level.
Allah ya sauke.
Yes. Shine.
To.
Ba farkon ba ƙarshe ya azumi da tashi. Halin duniya mai tarbiyya shine kada ce. Ba farkon ba ƙarshe, ba farkon.
Tsakiyar hajiya raya kaya. Yara kowace ta kama gabanta, ita wannan ta tafi jami'a, ita kuma wannan ta tafi yawon barbaɗarta. Komai sai ni zan yi, na yi shara, na yi wanke-wanke, na yi girki. Kai Allah ya raba mu da wannan tashin hankali. Me amfanin wannan haihuwar in baki kama an yanka da wuƙa su kama ki.
Gafaran ku dai masu gida.
Gafaran ku dai. A gidan ku baba ki bata koya miki sai yanda ake sallama ba, gafaran ku dai sallama ce?
Sallama Hajiya, bayan kuma wacce na yi?
Na fahimta ba a je Islamiyya ba. Ko? Shi ne kika zo gaba na kina daga ganin ki sai ka ce wata ƴar ƙarƙashin gada.
Ba je Islamiyya ba to Hajiya kina nufin kenan ne tasha ce?
To me marabar damba da faɗa?
Taɓija.
Me ya marabar damba da faɗa abin da kike yi gaba ɗaya halinki na kilakai ne. Yanzu ma dai a taƙaice tukunna ina Samira. Ina kika kai min ya?
Ta yi tafiya ta ɗan je wani waje. Dama shi yasa na ce bari na zo na biyo na gaya miki.
Shi ne kika zo ki gaya min ta tafi wani wuri za ta dawo nan ba da juma ba? Ke! Ina miki magana kina wani caka-caka kina zazzare min ido. Ni zan kike gaya wannan magana? Ni kike gaya?
Salamu alaikum, Momi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi, Momi sake ta, sake ta, a'a, sake ta, sake ta Momi.
Ki bani kashe ta, ban kashe ta ga uban da zai
Na da daga makaranta ina momi momi ko me ya haɗa ki da wannan yarinya momi?
Duk abin da kika ga Samira tana yi. Wannan shekakkiyar yarinya ce ta koya mata. Wai yanzu ta zo tana gaya min wai.
Ya haƙuri.
Wai Samira wai ta yi tafiya wai shi ne ta zo ta gaya min. Wai za ta da nan ba da daɗewa ba. Da kin bani na kashe banza na rage mugun iriya.
Momi ya haƙuri kin ji? Na dawo daga makaranta ina ta momi momi.
Sanda zuwa.
Sannu momi, ya haƙuri, kwantar da hankalinki, zo mu je ciki.
Ke Bushira, mai gida da ke gida daga makaranta?
Kayan abinci na ne ya ƙare. Kuma ba ni da kuɗi da zan yi wasu buƙatu a makaranta. Kuma na aiko maka saƙo akan ka turan wani abu na ji shiru, shi yasa na dawo gida.
To tunda dai banda tsaye shiri ta yaro Katsina gida gida ce a gurin ki ai. In kika shiga matsala ga binta ƙofar soro. Ga sani lawan ƙofar bakin kasuwa. Ko da gashi. Da abokanmu ne wanda duk yan uwanmu ne wanda suke.
A bikin gimi wai gyambo da laya. Wurin binta ƙofa sauran za ta je Allah gawa. To dama dama ma da gashi din. To amma duk da haka kowa wuya yake daɗi ba ururu ba. Naka shine naka. Baka ji abin da Bahaushe ya ce ba. Rana dole sai naka daɗin zama sai bare. Don haka da ta zo wurin ta kai ne ubanta kai ka haife ta kai za ka yi mata ba tare da gori ba. Ka sallami yarinyar nan ta tattara ta koma.
Gaskiya ni Umma ki gaya Abba idan har ba zai biya min kuɗin makaranta ba wallahi tattara zan yi in dawo gida in zauna.
Ta fi nono fari, ki dawo. Ki tattaro kayan in kin koma nan karan ki tattaro kayan ki zo a share guri daki a baki. Ki ci gaba da zama. Me karatun mana ki ma me amfanin sa? Me kike kulla mana?
Allah ya kiyaye. Ai ilimin ya mace ko yana da amfani. Ko ranar ma ɗanka ya ce maka umma ya ma nan ki haka ki haka ki ce ai ban zo nan ba, ai an gama jin kunya.
Don ita ba sai ba uban su yayi digiri na 6
Gaskiya ne.
a Belgrade.
Belgrade.
Ne 8.
Ha ha ha. Wallahi ba zai yi.
A Kuwait ne 8, nawa kenan?
Ai wannan lissafi ai sai kai 16 in ka haɗa.
A da zai miki magana.
To gaskiya ba zai yi ba. Ka nemo abin da zaka nemo ka tattara ka ba yarinyar nan ta tattara.
Ba zan nemo mata in ba za ta yi karatun ba, ki tattaro ki dawo kan ki dawo gida.
Ba kuma za ta dawo gida ba.
To shikenan.
Sai dai kowace wace kuturu da ya sha giya ya da soja.
A to shikenan.
Shikenan ai kowace wace.
Harbi zai sha menene?
Abin duniya ka same su ko ka ƙyale su zancen banza. Mai kunnen kashi wata kwa zai kwashi da bigen gabza. Ka kamo su ko su zarce ka ko ka kare da sakwarar gwaza.
Salamu alaikum.
Aikin hankali in ka yi shi kai kafi mai yin iza.
Salamu alaikum.
Ita diyar ka ce kai ubanta ne ka ƙyale ta kasha haza.
Wa alaikum salam. A'a. Samira.
Hajiya.
Tarbiyyar gida kuwan barta shi ya zamo ɗan
Ke ce a gidan namu yau?
Wallahi ni ce, ina yini?
banza. Akwai lokacin da mai tsokaci bakinsa ne tamkar reza.
Lafiya ƙalau. Ina gajiya. Ya su maman naki?
Ina ma
To ai shi kenan, sannu.
Hajiya, dama daɗi ne ya aiko ni gurin Alhaji, ya ce in zo in anshi 50,000 a gurinsa, buƙatar gaggawa ce ta taso.
To an yi sa'a kuma Alhaji ya riga ya fita. Amma bari in ɗauko wayata sai a buga mishi. Mu ji yadda zai ce ko?
Hajiya, kawai ki bar shi, ba sai kin kira shi ba. In akwai a gurinki kawai ki bani na kai masa, domin buƙatar gaggawa ce ta taso.
To, ba matsala. Bari in ɗauko miki a kai mishi ɗin, ai da ni da Alhajin duk ɗaya ne.
Abin duniya ka same su ko ka ƙyale su zancen banza. Mai kunnen kashi wata kwa zai kwashi da bigen gabza. Ka kamo su ko su zarce ka ko ka kare da sakwarar gwaza. Aikin hankali in ka yi shi kai kafi mai yin iza. Ita diyar ka ce kai ubanta ne ka ƙyale ta kasha haza. Tarbiyyar gida kuwan bar ta shi ya zamo ɗan banza. Akwai lokacin da mai tsokaci bakinsa ne tamkar reza. Ina ma ina ma hankali na canza ɗada ya canza. Rayuwar ka ce gashi ƴar ka ce yanzu kan ka ta canza. Uba ba kwaɓa ƴar kwata zamo ya tamkar tunkuza. Kuka yake kuka take ya canja ta toya gaza. Akwai lokacin nadamar ka sai lokacin bai zo ba. Ba farkon bakare shi, ba farkon bakare shi, ba farkon bakare shi, ba farkon bakare shi.
Ga su.
Yanzu ashe kina ciki.
Ina ciki.
Sannan fito.
Yawwa. Samira ce ma yanzu zo ta da yake babanta ne ya aiko ta gurin Alhaji. To Alhajin baya nan shine na ce to bari in abin nan.
Eh. Eh.
Yawwa, kyau.
To, Hajiya?
Sandra.
Sai an jima.
To ki gaida mamanki.
Hajiya, lafiya na ga tana miki magana kuma sai da kika yi jim sannan kika ansa?
Abin ne ai na gani. Yarinya ya ce goyon goro sai wani abu take haka, sai wani abu take haka.
To ai Hajiya, irin waɗannan yaran ai wayayyu ne, idan su a buɗe yake.
Eh, ƙwarai kuwa, na ga alama.
Ƙwarai kuwa. Bari in fita, zan tafi ofis.
Yaro man kaza. Ofis? Wai shi ba wai zai mun wayo. In haife ka a ciki na wai kai mun wayo. Je ka ofis ɗin ka da aka da ni.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya dai, malam.
Ba ki gane da ba, Samira. Ni ne fa Kamal wanda muka haɗu yanzu a gurin mahaifiyata.
Oh, ka ce ka biyo ni ne ka anshi kuɗin da ta bani ne koya.
Allah ya kiyaye. Wannan ai tsakaninku ne. Ni buƙatar kaina ne ta kawo ni wurinki.
To.
Kin san an ce kulawa yabawa. Ko ba gaskiya ba? A ina so ki dan bani mintuna domin mu ɗan yi hira da ke. Daga bisani kuma ki bani lambar waya.
Dan Allah saurara. Ai yara ta bata kai haka ba da zan tsaya fira da saurayi akan hanya. Ka bari in kana da wata buƙatar, in kana so za ka iya biyo ni gida.
Indeed. Haka nake son mace mai jan aji da kamun kai. Ba irin Firdausu ba mai bin maza har gida.
Ba farkon ba ƙarshe ya azumi da tashi. Halin duniya mai tarbiyya shine kada ce. Ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba
Samira, wai ke ba kya sallama ne a gida?
Ina ji ba koya min ba.
Wai me yasa ke baki da da'a ne?
Kamar ya?
Ya za ki shigo mana gida ba tare da sallama ba? Kawai ki zo ki wani zauna.
To yanzu ma dai ina zuwa a taƙaice, me da ke gida?
Ni in ba dan ina ma jiran daɗi a gidan ne ya zo ya biya min kuɗin makaranta ba, shi za ki ganni a gidan nan.
Kamo su ko su zarce ka ko ka kare da sakwarar gwaza. Aikin hankali in ka yi shi kai kafi mai yin iza. Ita diyar ka ce kai ubanta ne ka ƙyale ta kasha haza. Tarbiyyar gida.
Kai, kai, kai!
Mommy.
Me ne wannan?
Kin ga Samira ce ta bani kuɗin makaranta.
Ba ta kuɗin ta. Danka mata kuɗin ta dabba mu san ta gurɓatacciyar hanyar da ta samo su ba.
Ba a haka. Ba lalle ne a ce mutum wannan kuɗin da ta samu ta hanyar banza ta same shi ba.
Oh, gaskiya ne. Sai yanzu na fahimta. Ta zaki min ke ma kin subuce kin ba hanyar ɗaya ƙwaryar sama ta da ki ta ƙasa.
Ya haƙuri. Ba haka nake nufi ba. Samira ƙanwata ce momi, ke mamata ce, bai kamata ko da yaushe ki dinga yawan tashin hankali ba.
Kin ga in ba kya so ba ni kayana.
A'a, wallahi ba zan baki kuɗin ba.
Kamar ya ba za ki bata ba. Yanzu ba kuɗin na tafin je nemo miki ba. Shine kika karɓi na hannun wannan da baki sanya ta ta samu ba, me kika ɗora mata talla?
A matsayinki na mahaifiya.
Ki ga kallon da take mun. Sai na kwakule wannan idan naki kamar an huda kota. Ni kike wannan kallon? In ɗau nauyin cikin ki, in durƙushen haihuwarki, ki riƙa min kallon da wa na zo gari. Billahi lazi sai in kwakule me za a yi ya kata ni zama gidan yaro ko kuma zai sai ko ne.
Momi, da Allah ya haƙuri.
Yanzu momi dan na taimaka na bata kuɗin makaranta ba abin da ya da ki in ba kya so ba ni.
Me kike sayarwa to wai?
To ai yadda kike wa maman tamu ne kike mata wani abu kamar ke kika haife ta, ba za ki dinga wa iyayenki ladabi da da'a ba.
Yo ya gama sa ta raina ni.
A ce idan bana makaranta kike wa iyayen namu?
Ya sa ta raina ni.
Hajiya! Hajiya! A ina hajiyan ne? Yau kuma ke ce kike gyara falon? Ina yar aikin?
Ni nake gyara mata, ai ni ma mahaifiyata ce. Nan gaba kaɗan ma zan dawo gidan nan da zama saboda kullum ka dinga gani na.
A'a, ki zaman ki a gidanku. Me za ki zo nan ki mana? Ki je can ki zauna a gidanku.
Wai dan Allah Kamal, me yasa baka so na ne? Me na rasa? Kyau ko nagarta?
Ki rasa kunya.
Kin rasa kamun kai, kin rasa yakana da alkunya irin ta 'ya'ya mata. Saboda haka ni yanzu ina mai sanar miki da cewa na sami yarinya hankalalliya na tsatsiya ba bargazar irin ki ba.
Wai Kamal, dan Allah baka san soyayya ba ne? Wai baka da zuciya a kirjinka ne? Kamal, me yasa kake min haka ne dan Allah?
Soyayya? Wai ke wace irin mai ya ce lashi wale? Na ce miki bana son ki, bana son ki, bana son ki, ki ƙyale ni mana. Ana so dole ne?
Sai ka kashe ta nace, sai ka kashe ta. Sai ka kashe ta. Yawwa, tunda ba ka san ta. Aikin banza aikin wofi. Ya haƙuri, ya haƙuri, zauna. Rabu da shi. Kai dai mutumin banza ne wallahi. A yaro ba ka da kirki, kai da yar uwarka. Za ka da gidan ka same ni. Ya haƙuri kin ji? Allah ba ki haƙuri da sannu za a sai ta abin. Sai ya so ki din. Sai ya so ki, sai an yi.
Ina son shi Umma, ina son
Za a yi, kwantar da hankalinki duk sai na juya akalar zancen ya dawo gida, kwantar da hankalinki. A
To, Kamalu, ka ji abin da mahaifiyarka ta faɗa. Abin da take nufi shine ka amince mu haɗa ka auren zumunci da 'yar ƙanwata. Zumuncin nan da ka ji ana magana, wani abu ne da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi shi. Inda duk ka kai da iya ibada, ko kai ne malam kinkim yawo da masallaci, idan ka shiga wa Ubangiji ba ka riƙe zumuncin da Allah ya ɗora maka ba, to ba za ka shiga aljanna. Saboda haka nake gani kai wannan duba, ka amince ka aure Firdausi. Ko ba komai, ta kai ne ta dalilinta za mu gina zumuncinmu ko kuma mu gina danginmu na baya wanda muka rasa. Domin a sararin yanzu a duniya ba ni da kowa in ba uwarta ba. Do Allah, kada ka bani kunya dangane da Firdausi.
Ku yi haƙuri Abba, ba wai ina ƙin Firdausi ba ne.
Yokin ta kake mana, ba ka kinta sannan kake sa ta zubar da hawaye? Kinta kake mana.
Dakata ne.
Yayya ma kalalar ta fito fili?
Dakata hanya ai ba faɗa ba. Kamalu.
Abba.
Ka dubi girman Allah. Ka gaya min gaskiyar abin da ke tsakaninka da Firdausi.
Gaskiya Abba, ni Firdausi ina kallon ta ne a matsayin ƙanwata. Gaskiya ba na son ta da aure. Domin a halin yanzu akwai yarinya da nake so da aure, kuma idan har ka lamunce to sai ka je ka nema min izinin aurenta a wurin iyayenta.
Kamalu, wace yarinya ce kake so da aure?
Samira ce yar gidan Alhaji Maude, amininka.
A'a, Allah da iko ki. Ashe inuwa ma da nake magana anan za ta sauka. Ai abu ne mai sauƙi wannan cire wando ta ka. Tsakanina da Alhaji Maude ai aminan juna ne, ko in ce ƴan uwan juna ne. Wani abu ne mai sauƙi ku daidaita da ita tun gabanin ban je na tuntuɓe shi magana aurenta ba.
A da Allah saurara Alhaji. Wani irin abu ne mai sauƙi? Samiran da ba ta da tarbiyya, yarinyar da ta gama watsewa a titi kamar jigida. Watsatsiyar yarinyar ba ladabi ba biyayya. Amma ka ce abu ne mai sauƙi Alhaji? Ni ban ga sauƙinsa ba wallahi. A yi dai mu gani to. In dai ruwan ido zai wanke wake. Ai kuma ma har an tuna mun an ce da mahaukaci baka duka. Dama ran nan uban ya turo ta nan ta zo ta anshi 50,000 dina. Sai ka je ka karɓo min abina. Ko kuma kai ka biya ni aljihunka. Yawwa, in ba haka ba, in kuma kakara za a yi sai a kakare a sadaki tunda ya ce ita ya ji ya gani.
To Allah ja sa'ad Allah dakata. Ya kike irin wa'annan maganganu gatsal haka a gaban yaro? Dangane da abin da ya shafi auren Samira da Kamalu, abin da isa nake so a yi akwai dalilin. Amma ba zan gaya miki yanzu ba tun daga yaro a zo.
Ba farkon ba ƙarshe ya azumi da tashi, halin duniya Tarbiyya shi ne kada ce ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe. Abin duniya ka same su ko ka ƙyale su zancen banza. Mai kunnen kashi wata kwa zai kwashi da bigen gabza. Ka kamo su ko su zarce ka ko ka kare da sakwarar gwaza. Aikin hankali in ka yi shi kai kafi mai yin isa. Ita diyar ka ce ka yi ubanta ne ka ƙyale ta kasha haza. Tarbiyyar gida kuwa bar ta shi ya zamo ɗan banza.
Ke mahaukaciyar ina ce da har za ki rungumi mijin da zan aura?
Ki ce saurana za ki ɗiba, ke mijin da za ki aura ne, ni kuma zaman daduro muke ni da shi gashi nan idan ya isa ya nisa. Kai kana kallon wannan bagidajiyar budurwar taka, raka raka budurwar taka ta kana kallon abin da ta min ba za ka ɗau mataki ba? Ha, gaskiya ai ba za ka yi mata magana ba saboda ka kwaso wannan sakariyar, ni ka gama da ni, to ba damuwa za mu haɗu da kai.
Siyan kati ko? To na fasa. Na fasa siyan katin tun daga yanzu na fara ganin haka? Tun yanzu gaskiya na ma fasa siyan katin kawai mu je. Mu je na fasa siyan katin.
Kin ga, ni fa abin da ke tunani fa tsakanin da yare nan ba haka ba ne ba fa.
Ni kai mun shiru ba abin da zaka faɗa min wanda ido na bai gane min ba. In gaskiya kake me yasa baka Musa a gabanta ba?
Kin ga, ba fa cewa ne ban santa ba. Samira ce fa, tsohuwar budurwata da ta so ni a can baya, ni kuma na ƙi yarda da ita, na gaya mata cewa ina da wacce nake so, wato ke kenan. Shi yasa fa ta biyo ni da wannan sharrin, ta zo ta kulla min wannan sharrin dan ta raba ni da ke.
Au, ko ita ce yarinyar da kake faɗa min mai nacin sannan naka?
Ita ce mana. Ashe dai baki manta ba.
Ban manta ba. Har na ji sanyi a raina. Da yaya zan yi da soyayyar ka idan da gaske kana bin matan banza?
Kin ga, mu rufe wannan shafin. Idan dai ba so kike ni ma na auren ya ɓaci ba, da Allah mu bar wannan magana.
A'a yi haƙuri yallaɓai, ai bana son ranka ya ɓaci. Yanda kake so haka za a yi.
Ba farkon ba ƙarshe ya azumi da tashi. Halin duniya mai tarbiyya shine kada ce. Ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe.
Wai dama kai kake kira na bashi ko tara ya aka yi?
Kwarta da hankali ke gimbiyata. Alheri ne yake tafe da ni. Gundarin soyayyarki ita ce take kawo ni nan gurin. Kin san shi so sartse ne. To ya soke ni.
Ka tafka babban kuskure da kake tunanin soyayya ta da kai.
Saboda me?
Domin baka da nagartan namijin da nake son aura.
Menene makusata?
Saboda baka yi min ba, amma ina tunanin macen da take tunanin za ta yi maleji da kai za ta iya maleji da kai, amma ni dai baka yi min ba.
Kin ga Samira, tsaya mana.
Dan Allah kar ka bi ni waje kana kira na, saurara, kar ka bi ni waje kana kira na, ina da abin yi.
Kin ga, da Allah tsaya ki ji mana.
A'a. Kamalu. A'a, kuka kake? A'a, a'a, ina taya ka bakin ciki. Allah shi ƙara. Wallahi yanzu ka so mu kuka. Ka jin gaya maka. Ba wulaƙanci ba ne? Kuka yanzu ka fara. Yarinyar nan ba yanda ba ta yi ba. Ƙaunarka take, ‘yar ƙanin kanwar babanka. Ka watsa mata ƙasa a ido. Yanzu gashi nan ba a je ko ina ba. Wata wata ba taka kara ta karya ba tana gasa maka gida a hannu. Ina ruwan mai zaman makoki yi?
Hajiya Sa'a, yanzu har yanzu maganar nan ba za ta wuce ba. A riƙa jan magana ana yanyana ta suka ce cin umma kunya.
Alhaji kaga. Wai kuka yake Alhaji.
Yanzu abin da ke wani kike wani abin da kike yi.
A'a.
Ba zan ga miki magana ki ji ba, ina ga miki yanzu.
A Alhaji, wannan ai ba abin haushin shi ba ne. Ba abin jan haushi ba ne wannan Alhaji. Ai Allah shi kara, tunda kaga yar kanwar ka fa ya wulaƙanta mu a nan, ya watsa mana ƙasa a ido. Ga yana yarinya da yake so yanzu ita ma ta ki shi, tana gasa mar gyaɗa a hannu. Ba shi kenan ba.
To ya isa yanzu.
Inda wani ya gida wuni, anan wani yake so da kwana. Kaga Alhaji. Bari kai baka abin karyawa ka zo ka karya.
Ba na ci.
A Allah ya baka ta mai bara Alhaji.
Ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe, ba farkon ba ƙarshe.
Kamalu.
Abba.
Kwanta da hankalinka.
To Abba.
Ka share hawayen da yake fita daga cikin idanunka. In Allah ya yarda, wannan yarinya kamar ka aure ta. Dacen magana ban ɗauke ta da muhimmanci ba, don zaton da nake yi za ku iya daidaita kanku da ita, ba sai na sa baki ba. Amma yanzu na shigo cikin magana. Zan je in samu mahaifinta. In na je na samu mahaifinta tamkar yankan wuƙa ne. Tunda ni da shi aminan juna ne.
To Abba, dan Allah ka daure ka je a wannan gaɓar. Saboda wallahi ina matuƙar ƙaunarta. Idan ban auri Samira ba, wallahi zan iya faɗawa wani hali.
To wai ke aka yi haka jiya a wajen casin jiya gaba ɗaya na gaban ganki ba?
Bari kawai, wallahi dan wani aiki nake a gida hakan nan.
Ha, kuma ke da na ɗauki waya na kira ki na ce miki mu haɗa a gurin wannan. Kuma kawai sai in je in zauna ina ta jiran ki, kawai sai naga kawai ba ki ba labarin ki.
Bari kawai kai ka.
Suka DJ duk sun zo wannan gurin.
Kai haba.
Wallahi tallahi. Haka na je na samu guri, na je na rakaɓe sakamakon kawai ban ganki ba, na ta jin takaici a cikin zuciyata.
Kai ka kare na min wayo mana, kai ne zaka yi zama kai kaɗai?
To me kike tunani? Ke ina kishi akan ki fa. Kin san irin sanda nake miki a cikin zuciyata? To billahi allazi la ilaha illa zan iya gwagwarmaya akan kowa in dai a ɓangaren sanki ne. Ga akwai sabon casu da aka haɗa.
Da gaske?
Wallahi tallahi. Dan Allah dan Annabi kakki bani kunya.
Ah lalle.
Ni dai buri na ki zo wannan gurin.
Kai ka san ba ma ba shi dan kunya ai.
A'a. To yanzu duk ba wannan ba. Yanzu kin ga dama hotunan ki sun dan mun karanci a cikin waya. Bari in dan daga mai selfie.
Okay, to shikenan.
Dan waki gani. Ha Allah duba ki ga kyakkyawan fuskan nan. Eh? Yawwa. To bari mu miki naki ke kaɗai kuma.
Dalla gafara tun saurara, ma kira annamimiya, me za ki gaya mun?
Me ya faru, Samira?
Oh, biki san ma me ya faru ba ko? Ko? Biki san abin da ya faru ba. To har me ne amfanin ƙawancen namu tunda babu gaskiya babu riƙon amana? Me za ki gaya mun?
Samira, me ya faru? Kar ki manta fa ke fa ƙawata ce fa, aminiya ta kuma fa. Da Allah me yake faruwa?
Oh, biki san ma abin da ya faru ba. Ashe kin san Abbati yana da matar da zai aura. Kika haɗa ni da shi. Ke ma kira annamimiya.
Duk kin tsinka min zuciya wallahi, ta nufi ni babban abu ne. To sai me? Ke maza nawa ne masu aure wanda kika yi mu'amala da su? Me ya rage ki, me ya rage su? Ai kawai da ke da shi haɗuwan bariki ne rabuwan bariki. Hawan yana da wacce yake so?
To ni da gaske nake son auren shi zan yi.
Asararriya wahalalliya, wallahi kin bani kunya kuma kin bani mamaki. Yanzu wa ki ta magana aure? Wa ki ta magana aure? So ki je ki takura kanki, ki zauna ke kaɗai a gida, sai an ce i, sai an ce bari. Har yaushen ki? A ba girman ki ba ne wallahi.
Ke saurara, na lura kin yi nisan da ba kya jin kira.
Oh.
Ni da ke mun raba hanya.
Kina nufin yanzu ma kin musulunta ne?
Can ki ƙare yan wahala.
Ni ce yar wahala, ai ko sai na da ke ruwan gaya miki. Mu yanzu ma muka fara, yanzu muka fara sa kafa a cikin bariki aiki.
Alhaji, yaya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Aiki gashi an taɓa.
To ma sha Allah.
Madalla.
Ai na so a ce da baka zo din ma an jima an zan fita, ai zan shiga maka wata magana ɗaurin auren abokinmu.
Eh.
Sani.
Eh sosai. To akwai abin da ke tafa da ni.
Masha Allah.
Mai ɗaki na ta gaya min cewa Samira ta je ta karɓi kuɗi a hannunta.
Har naira 50,000 ta ce kuma kai ka tura ka ce ta karɓa.
In tuta. A ban gane ni tuta. Yau kai ma Alhaji Gadi ka biye wa maganan mata? Wani abu ne zai tashi a gidan nan na kuɗi daga naira 1 zuwa miliyan ban biya masa buƙata ba har sai an ji kuma an karɓo a wani waje kuma. To sai dai sha'aninsu na mata ba mamaki ko wani abu da suke shirya tsakaninsu aka ta faru abin kuma ya karkace har kuma ya faɗo kan gaba ɗaya.
Ntu.
Yawwa.
To shi ke. To ba kuma idan ka shiga ciki din sai ka bincika.
A ba matsala wannan. Ba matsala.
To sannan kuma Hausawa suna cewa wai da biyu maiya ta zagi ramamme. Ake cewa da biyu. To bayan maganar kuɗi daman ba ita ce makasudin zuwa na ba. Makasudin zuwa na wajen ka shine Kamal.
Kama da yaron wurin ka ba?
Yaron waje na Kamal. Ya ga Samira yana so.
Allah sarki.
Shine nake ganin wannan abu yayi daidai domin kaga tona mai na kenan. Dakan daka shi kan daka tankaɗan bakin gado. Dama jininka ne, ni ma kuma ɗana kamar jininka ne. Kaga abin da ya zama iri ɗaya. To shine to da na rawar kafa dan ka ji halin da ake ciki.
Eh to, a riga dai wannan magana na ji daɗin ta kwarai-kwarai. Kuma ai dama yanzu dace mai wannan tun da sauran ranmu. Yaran mu ya zamanto muna haɗa zumunci a tsakaninmu. Ba sai bayan nan ba ma nan ba kuma ya zamanto ana ta furin fujuma. To amma very much unfortunate ni tsari na ka san a duniya ba na son kaucewa ka'ida. Ko ba gaskiya ba. Ita yarinyar nan sai a nemi Kamadu ya zo gurin Samira ya nemi soyayyarta. Domin ba na son in takura wa yarinya ɗora mata abin da baya cikin zuciyarta.